Labarin rasuwar wannan matashin ya sanya al'umma da dama ta'ajibi da kuma alhini, duk da cewar ba shine karon farko samun irin wannan rasuwar ba. Bari ku ji abin da ya faru tun da farko. Sati 2 da suka gabata an je tambayo masa aure a gidan iyayen amarya, daga zuwa tambaya aka ɗaura masa aure a nan take. Nan kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyon, lokacin da ake sanar da shi cewar an fa ɗaura masa aure ne bayan zuwa tambaya. Ma'ana dai babu shirin zuwa ɗaurin aure, sai gashi an dawo da igiyar aure. Yake ta murmushi kamar yadda kuke gani. Sati 2 kenan da suka gabata.
Assalamu alaikum. Ai, na wuni. Wallahi, sarki dai ya ce ba magana, ba magana date, kawai ɗaura aure. Wallahi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi. Alhamdulillah. Wallahi. Wallahi. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Thank you very much. Na gode. Na gode. Insha Allah. An ci beli.
Wannan kuma invitation ɗin hidimar ɗaurin aure kenan da tarewa amarya da aka sanya ranar 10 ga wata mai kamawa, wannan watan na Mayu mai kamawa, ranar 10 ga shi aka sanya za a je a yi taro na hidindimun ɗaurin aure, sannan kuma a yi tariyar amarya. To cikin ikon Allah, a wannan ƙaramar sallar ya tafi daga birnin tarayyar Abuja zuwa jihar Gombe domin ganin gida da 'yan uwa da abokan arziki, har ma da zuwa wurin amarya su tattauna da juna da kuma tattauna yadda za a yi shirye-shiryen tunkarar waccan hidima ta bayan ɗaurin aurensu da aka yi. Inda bayan ya gama duk wannan ne a yammacin jiya Lahadi 13 ga watan 4 na shekarar 2025 ya kama hanya domin koma birnin tarayyar Abuja, da a nan ne yake aiki, daman lauya ne. Allah ya aiko da hatsarin mota ta kai ga rasa rayuwarsa a wannan hatsarin mota da ya faru. Da aka bayyana hatsarin ya faru ne a tsakanin Bauchi da Jos, wanda ya samu wannan hatsari kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, kamar yadda lauyoyi 'yan uwansa da dama suke ci gaba da nuna alhininsu, suke kuma ci gaba da jimami da ta'ajibin wannan rashi na abokin nasu, da ake ci gaba kuma da bayyana kyawawan ɗabi'u da halayensa, cewar mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a da sauƙin hali. Kamar yadda kuke gani, Barista Hamza Nuhu Ɗantani shi ma yi ta'aziyya, da kuma Barista Abba Hikima, haɗi da Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami shi ma ya yi ta'aziyyarsa kamar yadda idon ku yake gani muku. Rasuwar marigayi Barista Sa'ad Sa'id Muhammad ta yi matuƙar ɗaukan hankalin al'umma da dama, kususan ma inda yan uwa da abokan arziki suka hanga a lambarsa, duk wanda yake da lambar WhatsApp ɗin shi yana ganin wurin da ya rubuta cewar idan an ji labarin mutuwarsa yana buƙatar addu'ar al'umma. Don haka al'umma ke ci gaba da amfani da wannan damar ta taya shi da addu'a da nema masa rahamar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.